Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jifa duk nisansa an tabbatar sai ya dawo. Aminullah, Aminullah, Aminullah. Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi.
Barka da safiya. Barka ka dai.
Sa'an tabbatar sai ya dawo.
Ba na so in dinga ganin ku a cikin yanayi na damuwa irin haka. In na gan ku a haka, sai in dinga jin a raina kamar duk duniya babu wanda ya kai ni rashin sa'a. Kowace rayuwa tana da gurbin ƙaddararta. Wasu Allah ya tsara musu gurbin rayuwarsu cikin farin ciki, wasu kuma akasin haka. Amma idan ka ga kana da rai da lafiya a wannan rayuwar, tilas ka gode wa Allah. Da a ce iko da rayuwarmu a tafin hannuna yake, wallahi baba, ba zan taɓa barin ku a cikin damuwa ba, ko da ku na sakan ɗaya ne. Dole zan yi duk iyayen da zan yi in ga na sanya murmushi akan fuskar ku, in ga na sanya ku cikin farin ciki tsawon rayuwa. Amma sai dai kash, ba ni da ikon aiwatar da haka. Wannan dalilin ne yasa nake jin ciwo a raina, saboda wanda na fi so fiye da komai a duniya, na kasa zama abin alfaharinsu, na kasa zama abin tutiya a gare su.
Kaga, kai yaro ne ƙarami. Rayuwa ga baki ɗayanta jin daɗinta guda biyu ne, da rayuwar lahira da ta duniya. Kuma kowace Allah ne yake tafiyar da ita ga mutum. Mu abin alfahari a wajenmu game da ɗa irinka shine yadda muka same ka mutumin kirki, kowa zai buɗe baki ya faɗi magana a kanka zai faɗi mai kyau, rayuwarka ta dace da tarbiyya ta musulunci, shine abin alfahari, ba daula ba.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne malam. Yanzu dai ka duba ka gani. Cikin gidan nan ba mu da abin da za mu ɗora. Amma mu buɗe idanu mu kalle shi a cikin kwanciyar hankali, tsab a cikin nutsuwarsa, bai ɗauko mana magana a gurin kowa ba. Ai yana faranta mana zuciya. Kuma muna ƙara yi wa Allah godiya da ya mana tagomashi na alkhairi, ya mana tukuici da ɗa irinka. Ba abin da za mu ce da Allah sai dai mu ƙara cewa alhamdulillah, Allah mun gode masa.
Gaskiya ne. To ka ji abin da mahaifiyarka ita ma ta faɗa. Alfahari shine kai alfahari kai mutumin kirki ne, ba kai alfahari ka mallaki wani abu ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ma cewa yayi la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka. A lahira ba zai tambaye ka nawa ka tara ba, yace dan mu muka baka. Ba yadda za mutum ya baka abu kuma ya tambaye ka. An gane ko? To bari in baka labarin da wataƙila zai amfane ka kai da ita. A zamanin Annabi Musa alaihi salam yana rayuwa irin wannan ta duniya. Allah ya masa wahayi ya ce, Musa, duk garin nan akwai wani mutum kai kaɗai ka fi shi daraja a wajena. Amma mutumin ya kusa mutuwa, ka neme shi ya mutu a gabanka ko a hannunka, kamar yadda Hausawa ke faɗa.
To Annabi Musa ya tafi cigiya ko ina ya je ya tambaya, har aka ce eh, ga wani mara lafiya a kan wancan, ba shi da lafiya, bai da kowa, bai da komai kuma a kango. Annabi Musa alaihi salam ya shiga cikin kangon da ya gano shi daga nesa ya tada kai da wani gunguman ƙasa. Kan ya ƙarasa gurinsa sai rigis mutumin ya mutu. Dama haka Allah ya tsara, haka kuma aka umarce shi. To ganin haka sai Annabi Musa tunani ya zo masa a rai, sai ya ce to tunda Allah yana son mutumin nan, ni ne kawai na fi shi. To ya ce Ubangiji, me yasa tunda kana son sa ka bar shi da talauci da rashin lafiya a kango, ba gata ba mai kulawa? Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce Musa, idan ina son mutum ba yadda yake so in so shi zan so shi ba. Wannan kana son mutum ka wadata shi al'ada ce ta wanda aka halitta. Amma shi Allah babu ruwansa. Wani in ka gan shi a cikin masifa to ita ce alheri. Wani kuma da ka gan shi maya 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 wuta zai shi. Baka sani ba, Allah ne kawai ya sani. Saboda haka duk yadda ka samu kanka ka gode wa Allah, ka bi shi sau da ƙafa yadda ya ce, ka samu arzikin duniya da na lahira. Sannan a wancan lokaci wani ya zo ya tara hanyar da Annabi Musa yake zuwa miƙati, wani wuri ne da yake zuwa gana da Allah. Sai ya ce Annabi Musa ya ce ya annabin Allah, an ka je ka roƙa min Ubangiji ka ce ina so ya min arziki mai yawa. Da Annabi Musa ya je ya isar da saƙo. Mutumin bayan kwana ɗaya ko ‘yan kwanaki kamar yadda wasu suka ce, sai mutumin ya mutu. Sai Annabi Musa ya ce da Allah, ya Ubangiji, mutumin nan da ya roƙi arziki na gaya maka ya mutu. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce eh, arziki ya ce mai yawa kuma a nan duniya babu, shi yasa muka kashe shi dan ya je can ya samu arziki. Ina fata an fahimta. Saboda haka ka ganka maya maya kar ka je kana homa, ka ganka a kuntace kar ka damu zuciyarka, kai dai ba Allah kwaram ka kyautata masa zato.
Insha Allah.
Eh, Allah ya maka albarka.
Na gode baba. Na gode Umma. Na gode sosai da addu'a ku gare ni. Amin, Allah ya dace da mu. Ni zan je.
To To Allah ya bada sa'a.
zan dawo.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jifa daga nisan an tabbatar sai ya dawo.
Yana burge ni sosai sosai saboda kana ƙara wa yaron nan ƙwarin gwiwa.
To ai abin
wajen tsayawa jajirce ya ƙara zama cikakken mutum.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cewa yayi kullu mauludun yuladu ala fitratil islam illa an abuwaihi yuhawidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi. Duk mutum ana haihuwarsa ne daidai da yabi Allah, sai dai iyayensa su mai da shi ba yahude ko ba nasare ko ba majushe. To don haka aikin iyaye ne su tabbatar da yayansu sun zama nagari ko da ba su da kowa daidai.
Allah ya ja da rai.
Allah ya mana sutura.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Aminullah. Ya ne?
Kana nan an shi.
Ai ka san wani lokacin dole sai mutum yana ɗan zagayowa ya ɗan huta, ya ɗan shakata.
Gaskiya ne. Yana da kyau haka.
Malam, me yake damun? Na ga kamar baka da lafiya.
Awaisu, wanda yake cikin hali irin nawa, ai ba shi da maraba da marar lafiya. Dan a wani lokacin ma gara marar lafiya, domin akwai magani, kuma yana sa ran cewa idan har ya sha maganin nan zai iya samun sauƙi. Amma ni fa.
Aminullahi, kar ka ce haka. Na fahimci damuwarka. Ni ba zan taɓa gushewa da baka shawara da kuma tunatar da kai ka tafi a tafarkin Allah. Ka gane? Har kullum haƙuri shine a game da komai a matsayin ka na bawa.
Na sani Awaisu, kuma ina ƙoƙarin yin hakan. Amma ni abin da yake bani tsoro sai ga kullum abin kamar ƙarin ruruwa yake.
Allah sarki. Wato Aminullahi, tun kan ka zo duniya, Allah maɗaukakin sarki ya riga ya rubuta abin da za ka samu da kuma duk wata ƙaddara da za ta same ka a doron ƙasa. So ka gane? Abin da kawai zan ce maka shine ka yadda cewar komai ka gani daga Allah ne, kuma daga Allah zai tafi, daga Allah zai ɗauki. Ina fatan ka fahimce ni. Kar ka kuskura ka sa a ranka cewar wai ka fara fidda rai. Ai ba baya fidda rai daga rahamar shi, daga rahamar maɗaukakin sarki.
Awaisu, wallahi ba na so in dinga ganin iyayena a cikin halin rayuwa irin wannan, ko kuma in gansu a cikin halin rashin abincin yau da kuma na gobe.
Wato Aminullahi, Ina so ka sani cewa tabbas duk ɗa na gari ba zai so ya ga iyayensa a cikin wani ƙunci da kuma ko abu na babu. Ina fatan ka fahimce ni. Burin duk wani ɗa ya ga iyayensa su ne na farko, inda so samu ne ma a ce iyayensa su ne suka fi na kowane iyaye. So amma me babu yadda za mu yi, haka Allah ya ɗaura ƙaddarar, haka za mu haƙura mu bi su a halin da suke ciki a matsayin su na su suka haife mu. Ina fatan ka fahimce ni.
Ba na jin kaina Awaisu, amma a koda yaushe halin da nake ganin iyayena a ciki, wallahi wannan halin yana ƙoƙarin illata min rayuwata. Ba na iya cin abinci, ba na iya bacci, haka zalika ba na iya sanin yaushe ne hawaye yake zuba akan fuskata.
Wato Aminullahi, na sani zuciyarka tana cike da imani da kuma tausayi. Ka ci gaba da tafiya akan tafarkin da kake da kai da iyayenka, ka gane? Allah yana sanar da dukkanin wani bawa da dukkanin wani motsi da rashin motsi na doron ƙasa. Bari ina da wata ƴar guntuwar 2000 ni na haƙura ma. Bari in baka ita, ka je ka ɗan saya musu wani abu, ka ji?
Awaisu, ka bar shi kawai.
To saboda me kamar kan yi haka?
Awaisu, ba na so ka sabar min da haka. Me kake nufi?
Ban fahimci me kake nufi ba.
Saboda ba na so zuciyata ta mutu.
Aminullahi, zuciyarka ba za ta taɓa mutuwa ba.
Awaisu, me yasa kake ƙara min ƙwarin gwiwa ne?
Saboda na san zuciyarka zuciya ce jajirtacciya mai ƙarfin imani. Idan har za ta mutu, na san tun a baya da ta mutu. Ina fatan ka fahimce ni. Yi haƙuri ka karɓa.
Na gode Awaisu. Kana matuƙar ƙoƙari a kaina da kuma iyayena.
Iyayenmu dai, ai idan ne maka, idan ne wa iyayenka kamar iyayena ne yawa.
Haka ne. Ban san da wani baki zan maka godiya ba. Allah ya saka maka da alheri.
Allah dai ya saka maka da alheri, ya saka mai, ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah Ubangiji ya ba mu abin da za mu kula da su.
Na gode sosai.
Kar ka damu abokina, kai ɗan uwana ne ai. Aminullahi, ni da kai babu godiya. Duk abin da ne maka kamar na yi wa kaina ne. Wata rana sai labari, wannan abin zai zo ya kasance ya wuce kamar ba a taɓa yin shi ba.
Haka ne. Haka ne. Ina fatan lokacin nan yayi a kan idona, saboda wallahi ni har na cire tsammani da rayuwar nan.
A haba Alhaji, ai ba a cire ba bawa ba ya cire rai daga rahamar madaukakin sarki. Allah ya samu dace.
Na gode sosai.
Kar ka damu, babu godiya tsakaninmu.
Tuwon girma miyar sanama in an
Wannan makaroni ce.
Gudun tsira sai an yi tsere.
Wannan taliya kenan mai tsawon ce.
Aminullah in
To ni yanzu babban abin da nake zulumi nake kuma yin addu'a kada Allah ya kara ni da za ku ɓata da yaron nan a wasu. Saboda wannan hidima da yake mana yake maka. Duk ran da wani abu ya faru ba za mu ji daɗi ba. Sai an yi ƙoƙari an daki shaiɗan tukunna za a samu zaman lafiya ya ɗore. Yanzu kin ga ke rabon ki da cin wannan taliya.
Haka ne. Insha Allah baba zan kiyaye kamar yadda kuke gaya min kullum. Ai Awaisu mutumin kirki ne, ya yi nisa sosai. Ina mamakin yadda yake taimako na, yadda ya mai da damuwa ta damuwarsa. Ya ce ma in na zo na gaishe ku. Ko babu ka yadda na yi ba da shi. Yayye na karɓi kayan nan, na ce mishi a'a, ya ce wallahi sai na karɓa, don har sai da nuna min ɓata ran sannan ma na karɓa.
Sarki. Ubangiji Allah ya masa albarka.
Amin.
Allah ya cika burinsa, ya biya masa dukkanin bukatunsa. Allah ya kula da shi yadda yake kula da mu ɗin nan.
To, ai dama bai kamata a ce ya yi maka kyauta ka ce ba ka so ba, na sha gaya maka. Duk da dai cewa ba shari'a ba ce, ba hadisi ba ne, ba aya ba ne, amma dai Hausawa sun yarda cewa mai da hannun kyauta baya ba kyau. Illa iyaka abin da za mu ce kawai kullum mu ƙara masa addu'a da kai. Allah Ubangiji ya muku albarka tare. Allah ya muku albarka gaba ɗaya, shi kuma Allah ya bashi abin da yake nema. Eh, kai kuma Allah ya baka ikon mayar da alheri fiye da wanda aka yi maka.
Allah ya sa mu dace. Rayuwar ce ma wani iri baba. Ka yi karatun ma baka tsira ba, baka yi karatun ba ma baka tsira ba.
A'a, in an yi karatu an tsira, in ba a yi ba ne ba a tsira ba. Shi karatu kowane iri ne, ba yana nufin wai sai ka je ka yi aiki a ofis ne sannan karatun ya aiki ba. Kowane irin karatu ka yi, in dai ka yi aiki da shi zai taimake ka a gudanar da duk al'amuranka na rayuwa gaba ɗaya. Saboda haka a yi shi shi ne ya fi kar a yi shi.
Malam kenan. Akwai zance cikin magana.
Yawwa, to wannan shi ne magana.
Wato ni farin ciki na duk sanda na tuna yaron nan ko da wani lokaci zai iya samun aiki saboda karatunsa, sai nakan ji daɗi a cikin raina.
Haka ne.
Tunda aka yi karatun kamar yadda ka faɗa, ai an wuce gurin an huta.
Gaskiya ne.
Ba a yi ba shi ne matsala.
Allah ya sa mu dace. Bari in kai miki kicin.
A'a. Ke ce da kanki za ki tashi ki je. Eh. Yaushe rabon ki da cin inuwa?
An dai an kwana biyu.
Da jalof za a mana shi ne.
Allah ya yi.
Ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jifa daga nisansa an tabbatar sai ya dawo.
Barka dai Aimana. Daga ina kike?
Daga gidanku mana.
Gidanmu kuma?
Eh, ka yi mamaki ne?
To ba dole na yi mamaki ba, ko dai wani laifin na ƙara yi.
Kai! Rufa min asiri Aminu Layi, wani irin laifi kuma? Babu abin da za ka yi ni in ga laifin ka, kaga batun laifi kuma bai dace ba.
To me yasa?
Ba komai. Kaga, ni ba wannan ba, na zo gida ne saboda na ga mun kwana biyu ba mu gaisa ba, shine nace bari in zo mu gaisa kuma sai in gaishe da Umma.
Gaskiya kin kyauta kuma na ji daɗi sosai. Tun dai da muka rabu a makaranta shikenan kuma zumunci yayi karanci.
Haka ne, amma babu ranar da za ta zo ban tuna da kai ba. Duk da dai ba a bari na ne in dinga fita daga gida, amma da a ce ba haka ba, da kullum sai ka gani a gidan. Na kawo maka wani saƙo, yana gida wurin Umma.
Sako kuma? Wani irin sako?
Me kake ci na baka na zuba? Ka bari in ka je gidan zaka gani.
Ai mana. To ai ni zaki sa ni a cikin wani tunani ne. Zaki sa ni ta lalube me da me kika zo min da shi.
Kar ka damu, kai dai idan ka je gida zaka gani. Yanzu dai zan wuce.
To shikenan. Ki gaida mama.
Gida ya ce. Sai an jima.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jifa daga nisansa
Ikon Allah. To wani sako ai mana ta zo min da shi?
Kayan marmari ne irin wanda ake kaɗe wannan ake maka
Ashe da yanzu bata manta abin da nake matuƙar so ba.
Lalle kan bata manta ba, tun daga shi nan ta kawo ma.
Amma na matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske Umma. Ai mana ba ta gajiya.
Lallai kan yarinyar nan ba ta gajiya. Kuma ma tukuna, Aminu Lahi, in tambaye ka. Wai menene yake tsakaninka da yarinyar nan?
Umma, babu komai. Amma me kika gani?
Irin yadda take nuna kulawa a gare ka ya yi yawa, sai nake zargin anya kuwa babu soyayya tsakaninta da kai.
Umma, ba zan Musa miki ba, amma dai gaskiya ba na tsammanin haka daga gare ta.
Menene tabbacinka akan haka?
Haka take, halinta ne, domin ko a makaranta ba ta da abokin faɗa. Hakan ne yasa nake da tabbacin cewa babu komai a cikin zuciyar Aimana.
Har yanzu kai yaro ne, ba za ka gane abin da nake so ka gane ba. Amma ita soyayya halitta ce, a ido ma kaɗai ana gane ta.
Ai Umma, idan ku haka ne, lallai ta haɗa kanta da aiki. Domin a halin da ake ciki, ba na tunanin zan iya aikata komai ko wata soyayya ko wani abu. Babban burina shine na samu aiki ko mun ƙanƙantarsa inda zan dinga samun abin da zan zo in taimaka muku da shi. Saboda Umma, ba na jin daɗin yadda nake ganin ku a cikin halin da nake ganin ku. Ina jin zafi. Ƙwarai da gaske ina jin zafi a cikin zuciyata.
Ka ga alama, kana iya ƙoƙarinka a kanmu, saboda haka sauran ka bawa Allah ikonsa. Shi ne mai kowa kuma shi ne mai komai. Ka shiga ɗakina ka ɗauko abin da ta kawo maka.
In ka maƙe to sai ka zamo. Jarabtawar Allah ko ta wuce sai ta komo.
A wajen ni ba na ɗauka a yi mana tare da yin aure.
A'a, to wa za ta aura? Ina mijin?
Ban gane ba.
Kai ma ka san cewa kai ne mijinta.
Wallahi tallahi kana da shiƙiyanci a wasu.
Wallahi ba magana shakiyanci ba ne. Magana ce fa ta gaskiya tun tala tala ka sani na sani. Kai ka san cewar ta sha turo maka da saƙon soyayya. Ta fuska ina gani ina gefe ina ganin.
Malam, kar ka sake ka mun wannan magana wallahi. Ai mana ta kowa ce, saboda kar ka sake ka yanke min wannan hukunci.
Kai ka san matsala ta da kai. Gardama kuma bayan ka san cewar wannan abin da nake faɗa gaskiya ne amma sai ka riƙa rufe ido.
Yanzu dai ba wannan ba. Albishirinka.
Goro.
Na samu maka aiki a wani kamfani.
Awaisu. Da gaske kike ko da wasa?
A'a. To kai yanzu fi sabilillahi zan iya kama maka wasa akan irin wannan maganar zan maka wasa ne? Ba na so in ga wannan rashin aikin da ba ka yi baya min daɗi abokina. Ba daɗi.
Na gode. Na gode sosai Awaisu. Allah ya saka da alheri, na gode. Farin ciki Awaisu. Na gode sosai.
Ka san me yasa nake dariya kana min godiya? Kawai gani nake to mamaki godiyar me zaka riƙa min? Kar ka damu, ni da kai na ɗauka duka ɗaya ne. Zaman nan da kake yi baya min daɗi. Akwai buƙatu. Ga buƙatun iyaye ga na gida. Musamman ma na iyaye. Amma ban sani ba ko albashin zai yi maka gaskiya.
Awaisu. Ayan har na samu aiki zan yi kuma za a biya ni a wata. To duk ƙanƙantar albashin wallahi zan yi. Saboda haka ne zai rage min raɗaɗin da nake ji a cikin zuciyata. Zan taimaki kaina kuma zan taimaki iyayena.
Gaskiya ne. Ka gani? Ka ga wallahi wannan zaman da kake da rashin aiki ba na so, ba ya ji daɗi. Akwai buƙatu. Akwai iyaye, akwai ƴan uwa, akwai buƙatar ka ta kankin kanka da kake so ka yi.
Aminullah.
Kawai dai Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya ba mu sa'a.
Na gode.
Mutumina.
Na gode sosai.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na yi wa Allah godiya kuma ina cikin farin ciki. Na ji daɗin wannan labari da ka zo min da shi.
Umma, na fi kowa farin ciki da faruwar wannan abun. Saboda ko ba komai na samu dalilin da zan dinga ɗaukan ɗawainiyar ku. Na samu dalilin da zan dinga samun ladan ku ta kowace irin fuska. Awaisu ya kyautata min sosai. Ba ni da abin da zan ce mishi face na yi mishi addu'a.
Wannan haka yake. Kuma ina tabbatar maka da cewa irin su Awaisu su ne mutanen da ake kira aminai ba abokai ba. Su ne waɗanda suke damuwa da damuwar na tare da su akan tasu. Su ne suke ɗaukaka damuwar na tare da su akan tasu damuwar. Kuma su ne suke fifita soyayyar na tare da su akan abin da suke so nasu na kansu.
Hakika mutane irin su Awaisu irin su ne duk mutumin da yake faɗin duniyar nan yake fatan ya rayu da su. Yana da kirki, yana da halin ƙwarai, yana da ɗabi'a mai kyau. Ba shi da baƙin ciki, ba shi da ha'inci.
Wannan haka yake. Allah ya bar zumuncin ku, Allah kuma ya albarkace ku ya tsone idanun maƙiya.
Amin Umma. Wai ina baba yake? Ya kamata na bashi wannan labarin domin na tabbata zai fi ni farin ciki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum
Amin alaikum salam.
Baba dai yana jin abin da kuka yi. To babu abin da zan faɗa sai kaɗan. Na farko zan ce Allah Ubangiji ya taya riƙo. Dan dama na gaya maka na ce Allah ya ce komai ya gwargwaje man lokaci. Ko addu'a kai ya karɓa to lokacin da ya aje sai ya yi zai yi abu. To kafin in ce magana ta ta ƙarshe, abin da zan roƙe ka dan Allah dan Annabi, wannan yaro ya yi maka karamci ƙarshe. To abin da nake so da kai, kar ka ba mu kunya. Duk wannan abubuwan da ka samu kanka a ciki Allah ne ya maka, amma ga sila. To kar ka ba mu kunya, dan Allah dan Annabi kar ka ba mu kunya.
Ba zan yi butulci a gare shi ba, baba. Ba zan watsa ƙasa a idonsa ba. Lallai zan yi duk iya ƙoƙarin da zan yi domin ganin na cika muku burinku. Ya zama ban bar ku da damuwa komai a cikin ranku ba.
Alhamdulillah, Allah ya sa a fara a sa'a.
Amin. Baba, ina jin daɗin addu'o'inku a gare ni. Na tabbata matuƙar ina tare da ku, ba zan taɓa nadama a rayuwata ba. Ina alfahari da ku.
Yanzu abin da zan ce maka kai kuma, Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Kuma ina so ka sani wannan sunan Allah ya sa ka gaji mai sunan a wasu abubuwa. Dan duk inda ka je Aminu Muhammadu. Haka in ka ji an ce Inuwa shi ma Muhammadu ne. To Allah ya sai ka zama inuwa ga al'ummar musulmi, manya da ƙanana, yara da manya. Sai ka zama fitila mai haske a duk inda ka shiga kafin ka gama rayuwarka. Allah ya maka albarka. Hajiya ina taya ki murna saboda haihuwar ɗan albarka.
Na gode. Na gode.
Allah ya gyara.
Na gode. Dama ana ganin ku cikin sauƙi haka?
Ƙwarai kuwa, musamman ma mutumin da yake da daraja kamar ka.
Ai mana, kowane mutum yana da daraja. Bai kamata ki dinga ƙoƙarin fasa min kai ba.
Ba maganar fasa kai ba ne Aminullahi. Ai ko a cikin raƙuma Allah ya ware amale. Don haka kada ka kalli magana ta da fuskar son kai ko kuma zoliya.
Na gode Aimana, amma sai nake ganin kamar
Kar ka maimaita Aminullahi. Amma ka yi haƙuri, ban katse ka domin komai ba. Na yi ne kawai kada ka faɗi wani abin saɓanin ra'ayina.
A'a, Aimana, ta ya za a yi na san ra'ayinki?
Ya kamata ka sani.
Me yasa?
Saboda mun yi rayuwa da kai a makaranta na tsawon lokaci, bai kamata a ce ka manta rayuwata ba.
Ita zuciya rufaffiyar rijiya ce, babu wanda yake da ikon buɗe ta face mamallakinta. Haka rayuwar mutum yake tamkar littafi, ba ka sanin me yake ciki har sai ka buɗe. Idan baki bani daman buɗewa ba Aimana, ta yaya za a yi na sani?
Na baka duk wani dama, kai ne ya kamata ka yi amfani da ita.
A me ya kawo ki nan area kuma gidanmu?
Na tsaya ne kawai saboda na san da cewa dole idan ka dawo ta nan za ka bi.
Menene dogaranki?
Zuciyata Aminullahi.
Ban gane ba.
Kai ne ya kamata a ce ka fi kowa ganewa. Amma me yasa kake so ka gabatar min da cewa idonka ya rufe?
Ki haƙuri Aimana, kaina a cushe ki da abubuwa da yawa. Mu haɗu wani lokacin sai mu tattauna ko?
Aminullah kaya na fara'a da kaya.
To shikenan Aminullah, ba zan so damuwarka ba. Lallai zan kasance a cikin jiran lokaci. Awanni, mintuna tare da sakanni ba za su ɓace a cikin lissafina ba.
Ya dawo.
Ina maka fatan alkhairi. Ka huta lafiya.
Ina godiya. Ina bin salad ɗina?
Sai ka zo gida. Idan ka zo gida za ka samu.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan
Na fahimci wani abu akan ki Aimana. Amma dai kawai ni ma na dake ne. Ba na so na nuna miki. Na kalli cikin idanuwanki babu abin da na gani sai ƙauna da kuma soyayya.
Wato abokina, da nan lokacin da nake gaya maka magana sai kake ɗaukar magana ta kamar wasa, kamar ba haka ba ne ko?
Awaisu, ni fa abin ba ƙaramin mamaki ya bani ba.
To me yasa?
Saboda ban taɓa tunanin haka daga gare sa ba.
Kana ji na? Ai al'amarin soyayya ya wuce haka. Abin da baka taɓa tunani ba shine zai zo ya faru.
Kaga, gaskiya ni bani da wannan lokacin a rayuwata.
To ba zai yiwu mutumina.
Me yasa?
Saboda ka sani cewa dukkanin wani rai yana son ni'ima ta soyayya. So please ka tsaya ka fahimce ni, kada ka lalata hanyar aka maka.
Awaisu, wai dama akwai wata soyayya da ta wuce ta iyaye ne? Ina mai kiranka da kakka rufe idonka ga duhu, domin ni haske nake gani a gabana.
Awaisu, kowane haske haske ne, amma hasken soyayya ya fita daban. Ka yi haƙuri ka taimaki yarinyar kada ta makance.
Don girman Allah mu bar wannan magana.
To mun bari.
Mu je mu zauna.
A ina?
Ni yunwa nake ji.
To mu je restaurant ko?
Aminullah. Aminullah.
Ya amsa.
Amin. Za a fita aikin ne?
Eh wallahi zan fita baba.
To ka san daman na taɓa gaya ma, yanzu ma zan ta samu. Idan ka tafi gurin aikin nan, kar ka yarda a haɗa baki da kai a zalunci masu kamfanin ko a zalunci masu hulɗa da kamfanin. Kullum ka haƙura da abin da Allah ya maka, a nan arziki mai albarka yake.
Insha Allah.
Ka gane? Yawwa, to Allah ya ma albarka. Yanzu ga wannan ka ɗan yi wani abu.
Baba, me zan yi da shi?
Me za ka yi? Ni ne fa na baka. Ai albarkan na bakan ita za ka duba.
Amma baba, ai da ka bari zai maka amfani saboda akwai ɗan canji a
Ba komai, zai maka amfani saboda daga waje na ya fito.
Na gode. Ina godiya da addu'a.
Allah ya ma albarka.
Amin dan manzon Allah.
Allah ya ba da sa'a.
Na gode. Na gode.
Aminullah baka zama macucin kowa.
To ai abin da yasa ake haka, yanzu zamani ya lalace, duk ma'aikata galibi ba su dogara da albashinsu kawai ba. Sai an haɗa da cuku-cuku, an murɗe na wannan, an cuci wannan, an zalunci wannan, to shi yasa albarkar take ƙaranci.
Gaskiya, amma malam, ai ka san wannan abin yake da haka ita so ba zai wannan abu.
Eh, amma an ce ko kana da kyau ka ƙara da wanka. Ba yi wannan tarbiyyar da muke masa ba ne Allah ya taimake mu ya zama haka.
To Allah ya ja da mu malam. Allah ya ƙara tsaro.
Yana ta sauri da karsashi, wai shi yana ganin za shi gurin aiki. Babu inda za ka je matuƙar ina raye, ba zan taɓa bari kai nasara ba. Don haka mu zuba da ni da kai, shege ka fasa.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jifa daga nisansa an tabbatar sai ya dawo.